Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis. Ga takaitattun labarai. A yau dai muna Alhamis, 9 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiya. Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Kano, SEMA, ta ce ambaliyar ruwan sama ya yi sanadiyar mutuwar mutane 49 zuwa yanzu. Babban sakatare a hukumar, Isyaku Abdullahi Kubara, ne shaida haka, ya ce lamarin ya shafi unguwanni 226 da ke ƙananan hukumomi 27 na jihar. A sakamakon ambaliyar ruwan sama an samu ƙarancin kayan abinci a jihar Borno. Mutane na kokawa bayan da aka samu ƙarancin abincin, yayin da gefe guda kuwa aka samu tashin goron zabin kayan abincin da ake da shi. Mutane 693 ne suka mutu sakamakon cutar mashaƙo, amai da gudawa da zazzaɓin lasa a Najeriya cikin watanni 8. Shugaban hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, Dr. Jida Idris ne ya bayyana haka a jiya, wanda ya ce suna iya ƙoƙarin su domin ganin an magance cutukan a Najeriya. An sake aikewa da ƙarin jami'an soja jihar Zamfara yayin da wa'adin da Bello Turji ya saka wa mutanen ƙauyukan Moriki ya cika. Bello Turji ya sanya harajin naira miliyan 30 ga mutanen garin Moriki da ke ƙaramar hukumar Shinkafi bayan da wasu sojoji suka kashe masa shanu sama da 100 makonni 3 da suka gabata. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta aike da jami'anta 35,000 domin sanya idanu a zaɓen da za a yi a jihar Edo. Babban sufetan 'yan sanda a na ƙasa, Kayode Egbetokun, shi ne ya bayyana haka jiya a yayin da ya halarci wani taro a Benin, babban birnin jihar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, NDLEA, reshen jihar Kano ta musanta labarin da ake yaɗawa cewar ta samu 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi 20 da aka samu waɗanda suke ta'ammali da kayan maye. Mai magana da yawun hukumar, Sadiq Mai Gatar, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce ba a fahimci bayanin shugaban ba, wanda ya ce hukumar na aikin tantance shugabannin 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli, wanda a halin yanzu aka tantance sama da mutane 300. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauni lafiya.